Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja, masu girma, masu bibiyan wannan channel mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A kasantuwar yanzu an fara sanyi, mutane na fama da lalurori da suke da alaƙa da toshewar murya da zazzaɓi da mura. Yasa muka tsaya muka yi bincike, muka ga ya kamata mu mutane bayani dangane da maganin irin wannan lalura na toshewar murya, sannan kuma mu yi bayanin wasu daga cikin fa'idojin, wato fa'idan lemun tsami, abin da muke kira lemun tsami kenan, da Turanci ana cewa lemon, ga lafiyan ɗan adam. Wani irin fa'idoji lemu lemon take da shi ga lafiyan ɗan adam? Sannan waɗanda suke fama da toshewar murya to the extent that idan suka yi magana saboda toshewar muryansu ba a ji, ya za su yi su magance wannan matsala? Kafin mu kawo muku waɗannan bayanai, muna roƙon arzikinku musamman ga waɗanda wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka, da kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu ku biyo mu a cikin shirin. Lemu wanda ake kira lemon da Turanci ko lemun tsami, kamar yadda muke iya ganin hotonsa, yana da matuƙan abubuwan amfani kuma suna taimakawa wajen magance ko kare ɗan adam ya kamu daga wasu cututtuka. Alal misali, lemu yana kare ɗan adam daga kamuwa da cututtukan zuciya, wato heart disease. Lemu yana da vitamin C, wanda wannan vitamin C yana taimakawa wajen lafiyan zuciya. Sannan har wa yau ita lemu tana kare mutum da ya kamu da cutan kidney, wato ciwon ƙoda kamar yadda muke kira da Hausa. Idan mutum yana fama da ciwon ƙoda, idan yana shan lemun tsami cikin ruwan zafi, da izinin Allah zai taimaka masa ya samu waraka daga wannan ciwon. In kuma bai da shi, to shan lemun tsami lemon yana taimakawa ya kasance bai kamu da ciwon wato ƙoda ba, daga kamuwa da ciwon ƙoda, saboda tana taimakawa wajen mutum ya volume yawan fitsari, wanda yawan fitsari tana taimakawa ta hana mutum ya kamu da ciwon ƙoda. Sai abu na uku, tana hana mutum wato ya samu lalura na ƙarancin jini. Idan mutum na shan lemun tsami, yana hana shi ya zama cewa an waye gari yana da matsala ta ƙarancin jini. Wannan na daga cikin fa'idojin lemun tsami na uku. Sai kuma fa'ida na huɗu, tana taimakawa wajen narkar da wato abinci. Wato idan mutum ya ci abinci yana samun matsalan wato tsarin narkarwa na abincinsa wanda ake kira digestive system, da izinin Allah za ta warware wannan matsala idan yana shan lemun tsami cikin ruwan zafi. To kamar yadda na fara gabatarwa a farkon magana na, wanda kusan zan iya cewa shi ne ma dalilin yin wannan bidiyo. Yanzu ana sanyi a wurare da dama, musamman a Najeriya da wasu ƙasashe kamar Middle East, ana fama da sanyi, wasu wurare har da ƙanƙara. Za ga muryar mutum ya toshe, yana magana ma ba a ji. To idan kana son ka warke daga wannan toshewar murya ɗin, to ka riƙa matsa lemu a cikin ruwan zafi kana sha aƙalla sau 3 a yini. Ina baka tabbaci, wannan ni da kaina na jarabta, mutane da dama na gaya masu sun yi amfani da shi. Shan lemu cikin ruwan ɗumi yana maganin wato toshewar murya kuma yana taimakawa ga lafiyar ɗan adam. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Da wayannan kalmomi da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.